Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Ga wata sabuwar hanya na wanda ake samun kuɗi da WhatsApp. In dai har ka haɗa da WhatsApp ɗinka, to za ka dinga samun kuɗi da WhatsApp ɗinka. To insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi register kuma da yadda za ku haɗa shi da WhatsApp ɗinku. Kuma a wannan bidiyon za mu cire wannan kuɗin gabaki ɗaya, za mu cire ₦2,776 nan. Insha Allah a gaban idonku za mu cire. Idan muka ga bidiyon bai yi tsawo sosai ba, za mu tsaya har kuɗin nan ya sauka zuwa bankin mu. In kuma muka ga bidiyon zai yi tsawo, za mu yanke bidiyon. Daga ƙarshen bidiyon za mu iya nuna muku. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, yana da matuƙar muhimmanci ku tsaya ku kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe, saboda bidiyon zai iya yin tsawo, saboda zan nuna muku tun daga farko, tun daga kan yadda za ku yi register har daga kan yadda za ku haɗa shi da WhatsApp ɗinku har ku samu kuɗin ku kuma ku cire. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. Yanzu abu na farko da za mu yi, za mu taɓa kan wajen withdrawal ɗin nan ne, ko kuma kafin nan za mu taɓa kan wajen bank card ɗin nan domin mu saita bayanan mu. Kun ga suka ce time ɗin da yake ɗauka kuɗin yana sauka awa 48, kwana 2 kenan. Za mu taɓa kan wajen bank code ɗin nan, za mu zaɓi bankin mu. Mu yanzu za mu nemo OPay kamar yadda kuke gani. Za ku duba a hankula ne kamar yadda kuke gani, ga OPay nan. To sai mu taɓa kan wajen confirm ɗin nan. Nan kuma suka ce name, nan kuma za mu saka name ɗinmu ne, sunan mu kenan. In suna uku kuke amfani da shi, sai ku saka suna uku. In suna biyu kuke amfani da shi, sai ku saka suna biyu. Yanda dai kuke dai karɓan kuɗi. Misali kamar yanzu in suna uku kuke amfani da shi, kamar yadda kuke gani na rubuta Hikima ɗin nan, kaddara suna biyu ne, to TV ɗin shine sunan ku na biyu. In kuma suna uku kuke amfani da shi, sai ku ƙara da wannan sunan kamar yadda kuke gani na muku misali. To bayan kun gama, a daidai nan wajen kuma sai ku saka account number ɗin kamar da suka ce "Enter your bank account", sai ku saka account number ɗinku. Bayan kun gama, sai ku taɓa kan wajen confirm ɗin nan. To kamar yadda kuke gani, gashi nan bank card ɗin yayi good kamar yadda kuke gani a daidai nan wajen. Yanzu sai mu taɓa kan wajen withdrawal ɗin nan, sai mu kuma taɓa kan wajen withdrawal ɗin nan kamar yadda kuke gani. To sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku receive ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kuma kuna son ku duba card ɗin ku gani, ma'ana account number ɗinku daidai ne ko ba daidai ba ne, to sai ku taɓa kan daidai na wajen. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi share domin 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani su amfana. To kamar yadda kuke gani, dama minimum withdraw shine ₦1,000. Za ku bayan kun kai minimum withdraw 1,000, za ku iya cire 2,000, 5,000, har 10,000, har 20,000, har ₦100,000 kamar yadda kuke gani. A daidai nan wajen kuma za su rubuta muku account number ɗinku. Ku tabbatar da account number ɗinku daidai ne. To mu yanzu za mu cire ₦2,000 ne kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani, za mu taɓa kan ₦2,000, shine za su cire ₦2,130. Za mu karɓa 2,000, ga caji ɗin da za su karɓa shine ₦130 kawai. To sai mu taɓa kan wajen receive ɗin, amma ku tabbatar da account number ɗinku daidai ne, ba ku yi kuskure ba. To kuna taɓa, za ku ga ya rubuta muku withdraw ɗinku ya riga ya yi successful kamar yadda kuke gani. Yanzu idan muka dawo, za ku ga kuɗin mu ya riga ya rage, ya dawo ₦646 kamar yadda kuke gani. Yanzu idan muka taɓa kan wajen withdrawal ɗin nan, za mu ga sun nuna mana mun cire ₦2,100. Idan muka zo wajen see details ɗin nan kamar yadda kuke gani, za ku ga mun cire wannan ₦1,000, dubu biyu kai da ɗari ɗaya kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu jira wannan kuɗin ya sauka. Idan na ga lokacin da suka nuna ya kai, kuɗin ya sauka automatic kenan. Idan kuma muka ga babu time, ko za mu yanke bidiyon ne. To yanzu ta yaya za ku yi register? Yanzu yanda za ku yi register, zan ajiye muku link ɗin register ɗin a description board. Wanda kuma idan muka ce mun ajiye link a description board ba sa sani, to za ku taɓa kan sunan bidiyon nan ne da kuke. To kuna taɓawa, fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. Idan kuma bai nuna muku fuska kamar haka ba, zai nuna muku fuska kamar yadda kuka ga na saka muku a jikin wannan screen ɗin. To sai ku taɓa da gun da aka rubuta muku da arrow ɗin nan. To bayan kun saka, sai ku janyo ƙasa kamar yadda kuke gani, gun da aka rubuta muku register account ɗin nan. Nan suka ce ku saka email ɗinku, to sai ku rubuta email ɗinku kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu rubuta email ɗinmu. To kamar yadda kuke gani, mun rubuta Hikima TV, mun rubuta dai Gmail ɗinmu a taƙaice. To nan waje sai ku saka password ɗinku, daga kan takwas abin da ya sama za ku rubuta. In sunan ku bai kai takwas ba, to sai ku ƙara da number kamar yadda na muku bayani a baya. Yanzu za mu rubuta sunan channel ɗin nan ne shi ma Hikima TV kamar yadda kuke gani mun rubuta. To bayan mun gama da, sai mu taɓa kan wajen create account and download APK ɗin nan kamar yadda kuke gani. To sai mu taɓa kan wajen nan kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading.
To da zarar mun taɓa nan, za mu ga wannan file ɗin ya fara yin downloading. Sai mu ɗan jira shi wannan file ɗin ya gama yin downloading. To yana gama yin downloading, abin da za ku yi next na gaba, to sai ku fita, sai ku shiga cikin file manager. Kamar yadda kuke gani, ga file manager ɗin, to sai ku shiga kan shi. Kamar yadda kuke gani, za mu ɗan jira shi gama loading. To bayan ya buɗe, sai mu taɓa kan wajen download ɗin nan, ko kuma mu taɓa kan wajen APK ɗin nan shi ma. Duk wanda muka taɓa duk ɗaya ne. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To kuna gama yin loading, za ku kalla wannan an rubuta muku Najeriya, ko kuma za ku kalla mai alaman wannan Z ɗin, sai ku taɓa kan shi domin ku yi installing ɗin shi zuwa kan wayanku. Za mu ɗan jira shi ya gama loading. To sai mu taɓa kan ko automatic zai iya nuna muku ku yi installing ɗin shi. To gashi nan mu yanzu yana yi, to sai mu kuma taɓa kan wajen installing ɗin nan. Gashi nan yana sauka zuwa kan wayanmu. To yana gama yin installing, to sai ku taɓa kan wajen open ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya yi gama yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su ga su amfana. To a dai bayan gama yin loading, a daidai nan wajen za su ce muku ku yi log in. To sai ku saka wannan email ɗin da kuka saka a wajen register ɗin nan da kuma password ɗinku. Bayan kun gama, to sai ku taɓa kan wajen log in ɗin. To kuna log in, a daidai nan wajen zai rubuta muku an baku welcome bonus na ₦500. To ni amma abin da ya sa kuka ga 600, na riga na aiki ne. To me za ku yi? To ga gun da aka rubuta muku task nan, duk task guda ɗaya idan kuka yi za su ba ku ₦1,200 inda suka tura wannan message ɗin da yawa. Sai ku taɓa kan wajen start up ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. A daidai nan wajen sai ku saka number ku, nan kuma ku zaɓa ƙasar da kuke. Idan ba a Najeriya kuke ba, to sai ku goge wannan code ɗin da kuke gani a daidai nan wajen. Sai ku taɓa kan daidai nan wajen, sai ku goge wannan code ɗin, sai ku rubuta code ɗin ƙasar ku. Kamar yanzu al misali, in kamar ina a Venezuela ne misali, to kun gani da zarar na rubuta za ku kalla tutar ƙasar ta bayyana, kuma sai kuma code ɗin da na saka. To amma mu yanzu tunda muna Najeriya ne, za mu rubuta code ɗin mu, to sai mu saka number mu ta WhatsApp a daidai nan wajen. To bayan kun saka number ku banda zero farko, sai ku taɓa gun da aka rubuta muku start task ɗin nan kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fara yin loading. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading kamar yadda kuka sun rubuta mana. To sai mu wannan code ɗin da kuka ga sun rubuta mana suka bamu nan, sai mu kwafe shi wannan code. Idan kuma akwai wayar da zai iya kasancewa ba zai ba ku wannan daman kwafan wannan code ɗin ba, to me za ku yi? Sai dai ku shiga cikin WhatsApp ɗinku automatic kamar yadda kuke gani. Bayan mun shiga cikin WhatsApp ɗinmu automatic, sai mu taɓa kan wajen layukan nan guda uku, sai mu kuma taɓa kan wajen link device ɗin nan, sai mu kuma taɓa kan link device, sai mu taɓa kan link with phone number nan ƙasa kenan kamar yadda kuke gani. Bari mu koma. Kamar yadda kuke gani, link with phone number ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. To a daidai nan waje, idan wayar ku bai ba ku daman copy, to wannan code ɗin da suka ba ku, to shi za ku kafa. Kamar yadda suka ce mana, za mu rubuta B, sai mu rubuta CC kamar yadda kuke gani, sai mu kuma rubuta HN HN kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani, da zarar kun rubuta wannan code ɗin daidai kuka saka da wuri, to za ku kalla ya fara log in. Sai ku ɗan jira shi ya gama yin log in kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To yana gama log in, in dai da normal WhatsApp kuke amfani da shi, za ku kalla ya rubuta muku haka. Idan kuma da business kamar yadda kuka ga na nuna muku a wannan hoton, zai nuna muku ku saka suna, to sai ku saka kowane irin suna da kuke buƙata, sai ku taɓa kan wajen save ɗin nan. Bayan kun gama, sai ku yi minimize, sai ku koma cikin app ɗin. To da zaran kun dawo, za ku kalla wannan app ɗin yana loading. To sai ku ɗan jira shi ya gama yin loading kamar yadda kuke gani. Bari mu koma cikin WhatsApp ɗin. Ke wannan code ɗin da suka bamu ya riga ya yake. To idan ya nuna muku haka, to kawai za ku kuma taɓa kan wajen task nan ne, sai ku yi kamar yadda nuna muku a baya. To da zaran kun saka wannan code ɗin a taƙaice da wuri kuka saka abun da nuna muku, to za ku kalla ya fara loading kamar yadda kuka gani. Idan kuma bai yi ba, sai ku kuma yi kamar yadda nuna muku a farko. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To yana fara loading, za ku kalla fuska next da zai nuna muku shi wannan yana son ya kai ne guda 100. Idan kuma bai kai guda 100 ba, idan ya yi log out ma automatic shi kenan. Kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa kan wajen confirm ɗin nan, sai mu taɓa kan wajen retry ɗin nan, sai mu taɓa kan wajen cancel. To da zaran kun yi haka, automatic a daidai nan wajen za ku kalla wannan kuɗin ya ƙaru kamar yadda kuke gani. Idan muka taɓa kan wajen withdrawal ɗin nan, za ku kalla kun ga sun ƙara mana wannan kuɗin sama da yanda ba mu yi wannan task ɗin ba. A taƙaice dai duka duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi sharing domin uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mu haɗu da ku a next video. Peace.